Za a yi zaɓen 2027 cikin Ramadana ne saboda tanadin doka, a cewar Hukumar Zaɓen Najeriya. Jam'iyyar ADC ta yi Allah wadai da yunƙurin kama Malam Nasiru El-Rufa'i. Najeriya ta samu kujerar dindindin a kwamitin gudanarwa na Babban Bankin Afirka. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta bayyana cewa zaɓen ƙasar zai gudana cikin azumin Ramadana na baɗi ne saboda doka ce ta yi tanadin lokacin yin zaɓen. Jami'ar yaɗa labarai ta INEC, Zainab Aminu Abubakar, ta shaidawa DW Hausa cewa jadawalin da aka fitar ya dace da sharuɗɗan doka da ke wajabta sanar da zaɓe aƙalla kwanaki 360 kafin ranar kaɗa ƙuri'a. A yayin taron manema labarai da ya gudana a ranar Juma'ar nan, shugaban INEC, Farfesa Joshua Amupitan, ya ce za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar tarayya ranar 20 ga watan Fabrairun shekarar 2027, yayin da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi zai gudana ranar 6 ga watan Maris ɗin 2027. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya buƙaci Afirka ta baiwa matasa damar shugabanci, yana mai cewa shekaru 25 zuwa 50 sun fi dacewa da juriya da kuzarin zamani, inda ya ambaci Murtala Muhammad da Yakubu Gowon a matsayin shugabanni matasa masu tasiri. Sai dai Sanata George Akume, wanda ya wakilci Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya jaddada cewa shugabanci baya ta'allaka da shekaru, sai dai hangen nesa da ƙwarewa, inda ya ce tasirin shugaba na fitowa ne daga tunani da iya aiki. A taron da aka yi don tunawa da cika shekaru 50 da kisan Janar Murtala Muhammad, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya danganta koma bayan tattalin arzikin Najeriya da sauya manufofi ba tare da ɗorewa ba, musamman shigowa da shinkafa tun shekarar 1979. Jam'iyyar ADC ta yi Allah wadai da abin da ta kira yunƙurin kama tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i a filin jirgin sama ba tare da sammaci ba, tana mai cewa hakan na tayar da tambayoyi kan bin doka da nuna ɓangaranci. A sanarwar da sakataren yaɗa labarai na ƙasa Malam Bolaji Abdullahi ya fitar, jam'iyyar ta ce bai kamata doka ta zama makamin yaƙi da 'yan adawa ba, duk da cewa babu wanda ya fi ƙarfinta. ADC ta kuma zargi gwamnatin APC da Shugaba Bola Ahmed Tinubu da nuna bambanci a yaƙi da cin hanci, tana mai cewa ana tsananta bincike kan masu sukar gwamnati yayin da wasu ke samun karɓuwa a jam'iyyar mai mulki. Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi NDLEA reshen Kano ta kama buhu 64 na tabar wiwi da aka ɓoye a cikin wata tirelar siminti a kan titin Kano zuwa Zaria. Kakakin rundunar ASP Sadiq Maigatari ya ce an kama kayan ne a ranar 2 ga watan Fabrairun shekarar 2026 bayan samun bayanan sirri da sa ido na musamman. Ya ce tirelar ɗauke da simintin Dangote ta taso daga Obajana, jihar Kogi zuwa Mubi a Adamawa kafin jami'ai su tsaida ta a kan titin Zaria zuwa Kano. An kama direban motar wanda ke hannun hukuma domin ci gaba da bincike. Kwamandan NDLEA na Kano, DY Lawal, ya ce an ɓoye miyagun ƙwayoyin cikin kaya na halal kuma ana zargin an shirya rarraba su ne a Kano gabanin watan Ramadana. Ya jaddada cewa ba za su bari masu fatauci su lalata al'umma ba. Najeriya ta samu kujerar dindindin a kwamitin gudanarwa na Babban Bankin Afirka, inda aka bayyana hakan a yayin taro na 39 na Majalisar Zartarwa ta African Union, wanda aka kammala a kwanan nan. Ministan Harkokin Wajen Najeriya Yusuf Tuggar ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce samun wannan kujera na dindindin wata babbar nasara ce ga Najeriya a matakin nahiyar Afirka, kuma zai ba ƙasar damar taka muhimmiyar rawa wajen tsara manufofin kuɗi da tattalin arziki a nahiyar. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Za a yi zaɓen 2027 cikin Ramadana ne saboda tanadin doka, a cewar Hukumar Zaɓen Najeriya. Jam'iyyar ADC ta yi Allah wadai da yunƙurin kama Malam Nasir El-Rufa'i. Najeriya ta samu kujerar dindindin a kwamitin gudanarwa na Babban Bankin Afirka. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.